Barka da zuwa tashar Duniyar Kannywood. Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Na gode, Hajjaji. Masu kallo, barka mun sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Kannywood a yau, wanda ni Usman Aidati zan jagoranci shirin. A yau shirin namu ya tattake zuwa garin Kaduna, inda ake ɗaukan fim ɗin Burin Raina. Shi dai Burin Raina labari ne akan soyayyar sadaukarwa, wanda ya haɗa da jarumai kamar su Adam A. Zango, Isa Feroz Khan, Al'amin Buhari, Zifriti da kuma sabuwar jaruma wadda aka ɗauka da ƙasar Nijar, Natalie Aitok. Da farko za mu fara jin ta bakin wanda yake da ruwa da tsaki a cikin wannan shiri na Burin Raina, wato jarumi Adam A. Zango.
To a ita dai wannan harkar ta fim, mu masu kwaikwayo ne, ko kuma in ce muku arota muka yi. Kuma ita fim kanta wasu ne suka ƙirƙire ta suke yi, mu kuma muka aro ta muka zo da ita cikin ƙasarmu, a ƙasar tamu ma cikin yankinmu, muka musuluntar da ita daidai gwargwadon yadda za mu iya yi. Amma idan aka bi ka'idan yadda ake yin fim, fim bai dace da musulmi ba, bai dace kuma da bahaushe ba, saboda babu wani abu da za mu yi wanda za mu fi America ko India da suke yi. So don haka muna yin iya bakin ƙoƙarinmu ne, wanda hakan kuma yake kawo matsaloli tsakaninmu da mutanenmu, musamman malamai. Yanzu a ɗanyi abu za ka ji an fara wa'azi ana zagi, ana cewa kaza da kaza da kaza. Abin ni ina gani kamar a nan shi mafita a nan a gurinmu da 'yan uwanmu masu kallo shine, aka ce ba za ka san abu ba sai ka shiga cikinsa. Idan kana gefe, kar ka yadda ka ce za ka ba wasu gyara bayan baka shigo ciki kaga yaya ake yin abun ba. Wataƙila in ka shigo sai ka gane cewa a kaza fa ba zai gyara ba, sai dai a yi shi a hakan. In aka ce a gyara, to sai dai a fasa yin shi. To ni ina ganin kamar cewa da malamai za su haɗu, ba ma na Kano ba, na arewacin Najeriya gaba ɗaya, su ma su shiga cikin masana'antar harkar fim ɗin, sai su ce a to mu ma ga jarumanmu, fim ɗin addini za mu riƙa sa kuɗi ana mana don mun yaƙi waɗannan mutanen da ake yi wa kallon fasikai ko kuma suke ɓata tarbiyya, kamar tunda haka ake kira mu kullum. To a shigo ciki mana a zuba kuɗin sai su yi. Yanzu ni a matsayi ka ɗauke ni ka ce eh, ai Adamu Zango yana ɓata tarbiyya, yana kaza yana kaza. Idan ka ɗauko kuɗinka ka bani in fito a limamin Abuja, zan fito maka a limamin Abuja. To ina ruwanka da wancan? Wancan ya bani ya ce in yi rawa, kai ka bani in fito, na fito a malami, kai ka yi gyara, wancan ya yi ɓarna, sai me? So saboda haka gaskiya yadda za a ce wannan an zamanantar da harkar nan an zauna lafiya shine malamai su shigo cikin harkar, su ƙirƙiri production ɗinsu, kuma su ƙirƙiri jarumansu, kuma su riƙa ba addini gudunmawa kamar yadda suke so mu riƙa bayarwa. Amma fa ina so mutane su fahimta cewa fa shi wannan harkar wani gadonsa ya je ya sai da gidansa don ya kawo 100,000 ya zama 150, kuma sai ka ce wai ya ba addini gudunmawa. Idan ce masa kai gashi in ka ba addini gudunmawa wannan fim in ka bayar 100,000 ne za ka samu 80,000, ka ba addinin gudunmawa, zai ce ba zai yi ba, saboda shi business ya zo yi. So ina ganin cewa idan har za a samu fahimta, za a samu ci gaba nan gaba, to sai an samu haɗin kai, kuma mutanenmu sun daina kushe mu, sun riƙa kawo mana gyara a maimakon kushe. Na yi fim a cikin masana'antar Kannywood tun da aka ƙirƙire ta zuwa yau, babu wanda ya fina-finan addini kamar ni, banda na wani kamfani na kaina. Amma babu wata ƙungiyar malamai da taɓa kira na ta ce min ga Katako Award, Katako Award, wannan mun ji daɗi ne da kai fim kaza, har a cikin fim ɗin mutum kaza, ni da jama'a ta mun kai mutum uku sun musulunta a dalilin ahal kitabi. Amma babu malamin da ya taɓa magana a kai haka. Malaman ma da muka kai musu ma suka musuluntar da su ma ba su taɓa maganan ba. Why? Amma inda a ce in za mu ɗauki shinkafa da indomi ne mu je gidan marayu mu ɗauka, sai mu ɗauka mu sa a duniya mun kai taimako, sai a fara zagi. In za ka yi taimako ka ɓuya, in za ka yi kaza, ka yi abin alkhairin a ɓoye, kuma an ki wanda ya kamata su fito da shi su faɗa cewa ka yi, ba su fito sun faɗa ba. To ya ake so kuma mu yi? Don haka ina gani kamar malamai su ma za su iya shirya su riƙa kallon fina-finai, ko su riƙa sa a kalla, ko su riƙa bincika shin wani fim ne ya ba addini gudunmawa, wani fim ne ya ba society gudunmawa, wani fim ne ya bai wa ƙasa gudunmawa, sai su bashi. Ko ƙur'ani aka ɗauko, kamar yadda aka yi min a Ghana a dalilin wata waƙa ta mai suna Gumbar Dutse, aka bani alƙur'ani, aka bani certificate daga ƙungiyar musulmi na Ghana akan abin da na faɗa a waƙan nan.
Ya faɗakar kuma ya yi amfani. Mutane da yawa sun gamsu da cewa abin da na faɗa a wannan waƙar yana faruwa, kuma hakan insha Allah zai sa wasu su gyara. So haka ya kamata a Najeriya ma a ce malamanmu suna yi, su shigo cikinmu su riƙa mana faɗa, su riƙa faɗa mana gaskiya. Idan mun kauce hanya su dawo da mu kan hanya. Wannan shine ake maganan ɗa da uba. An ce malamai magada annabawa. Annabawa idan su a zamaninsu ake yin wannan, kira za su yi su ce kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Ba wai za su shiru ba ne kawai sai sun ga an yi barna su zagi.
Baya da jin ta bakin jarumi Adam A. Zango, sannan kuma mun tattauna da ɗaya daga cikin jaruman shirin, wato Al'amin Buhari, wanda ya faɗa mana kaɗan daga cikin labarin shi ainihin wannan Burin Raina.
Burin Raina a cikin kalma ɗaya labari ne wadda za a iya cewa labari ne akan soyayya da kuma sadaukarwa. Abin da ya sa na ce soyayya da kuma sadaukarwa shine, ni dai a wannan fim sunana Alhaji Mahmud, kuma ni uba ne a gurin jarumi Isa Feroz Khan. Ina matuƙar ƙaunar ɗana, na kuma tura shi karatu a ƙasashen ƙetare. Da ya je can sai Allah ya jarabce shi da lalura irin ta blood cancer, ma'ana ciwon daji a Hausance. Da ya zo kuma sai ya ɓoye mun. Kuma a duniya burina shine in ga ɗana ya ci gaba. Duk abin da na mallaka ya zamana cewa tun da raina in ga yana jujjuya su yadda ya dace. Kuma fatana shine ya yi aure shi ma ya hayayyafa domin in ga jikokina, duk da dai shi kaɗai Allah ya bani. Abin da ya sa kuma na ce sadaukarwa a cikin wannan labari shine Adam A. Zango amininsa ne, ya ga yarinya yana so, amma saboda abokinsa Isa Feroz Khan yana ƙaunarta sai ya haƙura ya koma da baya ya haɗa su. To wannan shine a cikin kalma ɗaya labarin Burin Raina, soyayya ne da kuma sadaukarwa.
Baya da jin ta bakin Al'amin Buhari, sannan kuma mun tattauna da jarumin cikin wannan shiri Natalia Aitok domin ta faɗa mana yadda ta ji a karo na farko da ta fara fitowa a fim.
Ni dai a gaskiya wannan shine shirina na farko. Kuma a lokacin da aka fara ɗaukar wannan shirin, tabbas na ɗan ji tsoro na kyamara saboda ban saba ba. Amma daga baya na zo na saki jikina, don a yanzu komai na tafiya daidai yadda ake buƙata. Kuma ina fatan za ku mun fatan alkhairi.
Haka zalika, ɗaya daga cikin daraktocin wannan masana'anta tamu ta Kannywood ya yaba wa ita wannan jaruma Natalia Aitok domin irin rawar da ta taka, wato Awal D Yakasai.
Gaskiya jaruman da suka taka rawa a wannan labarin sun yi ƙoƙari, musamman ma dai mutane guda uku: Adam A. Zango da Isa Feroz Khan da wata sabuwar jaruma Natali.
Sannan kuma mun tattauna da wasu daga cikin jaruman wannan shiri na Burin Raina domin su faɗa mana irin sinasinan da suka burge su a cikin wannan shiri.
Gaskiya inda ya fi burge ni shine inda jarumin yake cewa dama na aure ki ne dan na sadaukar miki da dukiya na, ku je ku rayu ke da abokina. Wannan role ɗin ya fi burge ni saboda duk wanda ya gani na tabbata wannan role ɗin zai burge shi sosai ba kaɗan ba.
So wannan scene ɗin da suke yi da shi da mahaifiyarsa da mahaifinsa suke kuka, wannan scene ɗin ya ban tausayi sosai.
Dan Allah kai shi asibiti.
In fact ma dai a lokacin da ake ɗaukar scene ɗin ni ma sai da na ji hawaye yana ƙoƙarin zubo mun. Shine best scene ɗina a fim ɗin.
Sannan kuma mun tattauna da ɗaya daga cikin kyamaraman na cikin wannan shiri na Burin Raina. Ya mana bayanin irin ƙalubalen da suke samu a cikin wannan masana'antar ta Kannywood.
Gaskiya muna fuskantar ƙalubale iri-iri a gun producers. Saboda menene ƙalubale? Producers ba sa ba mu abin da muke so. Saboda yanzu kai cameraman in ka tashi yin aiki, sai producer zai ce ma kai akwai irin kayan aiki da kake so ka yi aiki da shi, wadda kai idan ka yi aiki da shi ba za su baka matsala ba, kuma za ka yi aiki shi ma ya samu abin da yake so. Amma producer sai ya ce ma ka zo za mu yi aiki da kai kaza, na karɓan ma kayan aiki. Alhalin kuma wannan kayan aikin da zai je ya karɓo ba shi kake so ka yi aiki da shi ba, ba za ka samu abin da ake so ba. Kuma fa in aka samu matsala cewa zai yi kai ne, ba zai tuna shi ya karɓan ma kayan aiki da Wadda baka jin daɗinsa ba. Kuma mafi yawanci producers, ina so in ga producers ya kira ni aiki, ko da bai bani kuɗina a lokacin da zan mai aiki ba, na fi so kamar yadda na mai wahala, na sha wahala na mai aiki, ina gama aiki ya ɗauki kuɗina ya bani. Amma mafi yawanci producers, akwai producers inda za ka zo ka musu aiki, kamun ka fara aiki za su lallaɓe ka, kila su baka advance, sai ka gama aiki ka zo kana tambayar producer, kila ma ka kira shi a waya ya kashe ma waya. In ko haɗuwa da shi kuka yi, in ka mai magana kuɗinka, sai ku yi rigima ma da shi akan kuɗi. Amma ina jawo hankali da producers ɗinmu na masana'antar wasan Hausa, don Allah ku yi koyi da sauran producers, yadda idan ka kira cameraman, kana kiran shi ba ma sai kun yi ciniki ba, ya san za ka kyautata mai kamar yadda zai ma. Don Allah ina kiran producer.
Duka duka a nan shirin namu zai tsaya. Zan miƙa ku da Hajjaju domin ta ci gaba da baku sauran wannan.
Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.